To yanzu kuma sai a dakaci cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Shugabannin ƙungiyar MKO ta munafukai makiya jamhuriyar musulunci ta Iran suna shirin maida 'yan ƙungiyar daga ƙasar Albania zuwa Canada. A Nijar kuma katsewar wutar lantarki ya tsaida wasu sana'o'i da dama a ƙasar. Ƙasar Saudiya ta naɗa sabon jakadanta ga ƙasar Falastinu a wajen ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugabannin ƙungiyar 'yan ta'adda ta MKO munafukai makiya jamhuriyar musulunci ta Iran suna shirin ƙaurar da 'ya'yan ƙungiyar daga ƙasar Albania zuwa wani wuri wanda ba ambata sunansa ba a ƙasar Canada. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto kamfanin dillancin labaran Tasnim na ƙasar Iran yana cewa wata majiya ta bayyana cewa da farko dai shugabannin ƙungiyar 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin gamsar da gwamnatin ƙasar Faransa kan maida sansaninsu na Ashraf uku zuwa wajen birnin Paris, amma gwamnatin ƙasar Faransa ta ƙi amincewa da hakan. Kafin haka dai gwamnatin ƙasar Albania tare da umarnin kotu ta ƙasar ta kai sumame a kan sansanin ƙungiyar da ke kusa da birnin Tirana, babban birnin ƙasar ta Albania, inda suka ƙwace kwamfutoci da wasu kayayyakin ayyukan leƙen asiri da kuma ta'addanci a kan wasu ƙasashen waje, wanda hakan ya saba yarjejeniyar da ƙasar ta cimma da ƙungiyar kafin ta amince da dawowarsu ƙasar Albania da ƙasar Iraki. A halin yanzu dai labaran sun bayyana cewa da farko ƙungiyar za ta fara mai da 'ya'yanta waɗanda suke da takardun izinin zama a ƙasar Canada kafin su kammala shirye-shiryen mai da sauran 'yan ƙungiyar zuwa ƙasar ta Canada. Rahotanni da suke fitowa daga jamhuriyar Niger sun bayyana cewa mutanen ƙasar sun fara fuskantar matsaloli bayan da ƙungiyar ECOWAS ta sa aka katse wutan lantarki daga tarayyar Najeriya saboda takunkuman tattalin arzikin da ƙungiyar ta ɗora wa ƙasar. Shafin yanar gizo na labarai African News ya bayyana cewa kashi 70 cikin 100 na wutar lantarki da ƙasar Nijar take samu daga tarayyar Najeriya ne ke zuwa, amma bayan katsewar wutan a yanzu suna fuskantar ƙarancin wutar lantarki a duk faɗin ƙasar. A hirar da ya yi da wasu teloli, shafin yanar gizo na labarai African News ya nakalto su suna bayyana cewa kafin a katse wutar lantarki suna aiki da ƙarfe 8 na safe har zuwa tsakiyar dare, amma a halin yanzu ba sa samun wutar lantarki sai na tsawon minti 30 a kowace rana. Don haka sana'arsu ta gurgunce, don ba za su iya amfani da injin wutar lantarki na lokaci mai tsawo ba saboda tsadar man fetur. A ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata ne sojoji suka ƙwace mulki daga hannun Bazoum Muhammad saboda matsalolin tsaro da mummunan halin tattalin arziki da ƙasar take ciki, kuma sojojin sun mai da martani da katse hulɗa jakadanci da ƙasar Faransa da kuma dakatar da fitar da ƙarfin uranium zuwa ƙasar sai abin da hali ya yi. Har ila yau takunkuman sun kawo cikas ga harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya, wanda ya kai dala Amurka miliyan 180 a kowace shekara. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. A jiya Asabar ce dai gwamnatin ƙasar Saudiya ta naɗa jakadanta a ƙasar Falastinu, wanda kuma shine jakadan ƙasar a ƙasar Jordan. Jaridar Arab News ta ƙasar Saudiya ta nakalto kamfanin dilancin labaran Wafa na Falastinawa na cewa Naif al-Sudairi, jakadan ƙasar Saudiya a ƙasar Jordan, ya zama jakadanta a ƙasar Falastinu da aka mamaye, amma a wajen ƙasar. Labarin ya ƙara da cewa a jiya ne dai Al-Sudairi ya miƙa takardun kama aiki a matsayin jakadar ƙasar Saudiya a ƙasar Falastinu da aka mamaye ga Majdi Al-Khalidi, jami'i mai bawa shugaba Mahmud Abbas shawara kan al'amuran diplomasiyya da ke birnin Amman na ƙasar Jordan. Jakadan ya ƙara da cewa daga yanzu gwamnatin ƙasar Saudiya za ta yi amfani da wannan damar don ƙarfafa Falastinawa.
Duk da cewa gwamnatin Amurka da kuma haramci ƙasar Isra'ila suna ƙoƙarin ganin Saudiya ta samar da hulɗar jakadanci da haramci ƙasar Isra'ila, amma Sarki Salman da Yarima Muhammad bin Salman suna ƙoƙarin ganin sun kyautata hulɗa da Falastinawa. A Najeriya kuma, kakakin Majalisar Wakilan ƙasar Honorable Abbas Tajuddin ya yi Allah wadai da kisan mutum biyu wanda wasu 'yan bindiga suka yi a jiya Asabar a unguwar Ƙofar Gayan na birnin Zaria, ya kuma buƙaci a gudanar da bincike don gano waɗanda suka aikata hakan. Jaridar Tribune ta Najeriya ta nakalto Abbas yana faɗar haka ta bakin Musa Kirishi a yau Ladi, ya kuma ƙara da cewa rayuwar 'yan Najeriya yana da matuƙar muhimmanci, don haka ya kamata jami'an tsaro su gudanar da bincike don gano wa'anda suka kashe mutanen biyu a Zaria a jiya Asabar, suka kuma yi barin wuta da bindiga kan mai uwa da wabi a anguwar. Banda haka, sun yi ƙoƙarin satar wasu mutane amma ba tare da samun nasara ba. Musa Kirishi, mai magana da sunan Abbas, ya ce kisan yana zuwa ne rana guda bayan ruftawar wani ɓangare na masallacin Juma'a na Ƙofar Sarkin Zaria, wanda ya yi sanadiyar mutuwa da kuma jikata mutane da dama. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.